BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki, yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Yanzu taskar Kannywood take amo, duka mako sabon fim sukan sako dan nishadi, al'ada suke aro sun ka haska dan kukuyi ta karuwa.
Masu kallo, Assalamu alaikum, sunana Aminu Sharif, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Taskar Kannywood. Kar ku manta, wannan shiri haka zalika ya ƙara buɗe ƙofa inda za ku ziyarci kafafenmu na sada zumunta domin aiko da tambayoyi, ra'ayi, sharhi kan fina-finan da muke nunawa. Duka da sahalewar kamfanin Abnur Entertainment da haɗin gwiwar Kannywood Movie Hub da kuma Unity Black Coffee. A karo na biyu nake ce muku marhaban lale, masha Allahu.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Na gode, Aminu Sharif. Jama'a Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne, sunana Amina Aminu. Shirin Taskar Kannywood shiri ne da muke kawo muku fina-finai masu ƙayatarwa wanda kuma muka tanadar muku daga kamfanin Abnur Entertainment, wanda daga bisani kuma za mu waiwayi tambayoyinku da kuma ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta a kowane mako. Fim ɗin da za mu kalla a yau shine Da Na Sani. Hausawa suka ce ƙeya ce. Idan kun shirya, bismillah.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Wanga taska dama ce ga ku kadai, za ku gana da taurarin arewa kaf, jaruman nan da ke nisan ku ga sunan, tambaya ma idan kun so ku yi musu, kuma yi hoto don tarihi na rayuwa.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Masu kallo sun buɗe ido biyu, ba su fashin kallon mai ya faru du, sun ga hoto ga sauti yana raɗau, su yi ta message kullum, su yi ta godiya, ba su kewa in taska tana kusa.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Wanga taska ta shirya shiri ƙwarai, ta ba ku dama a duk mako idan dare ku kalli sabon fim movie suke kadai. In ya kare, sati mai zuwa kuma za su kawo sabo ba irin shi ba.
Buɗe taskar
Samira! Samira!
Har ka bani tsoro.
Ki buɗe ƙofa da Allah, na baki tsoro kamar me? Ha? Ina za ki je kuma? Ha? In ka buga ƙofa tun ɗazu ina buga ƙofa tun ɗazu kin ɗauki abu kin gagaba a kunnen ki, ina za ki je? Ina wani kin bani tsoro, magana tsoro wanda baki kulle gidan, ina zan zo na buga kina cewa wani abu. Bismillahirrahmanirrahim. Kin tsaya min aka. Tun yaushe kika zauna kike jin wannan abu? Ki yi abin da ya dace, kin ɗauki abu kin ɗauka, baki da aiki sai dai ki sa earphone a kunnen ki kawai kina ta abu. Ki duba ki gani, na kira ki ya fi sau 10. Sau 10 ina kiran ki amma baki ɗau wayar ba. Wani irin shashanci ne wannan?
Ban ji ba ne ba fa.
Rashin hankali tattare da shashanci, in ba haka ba kya mai da hankalinki ki ɗau abu ki saka a kunnen ki. Ba kya tunanin za a zo ana buƙatar a kira ko kuma za ki saurari knocking ɗin ƙofa. Ke ba abin da ya shafe ki? Hankalinki yana game, game a TV, game a waya, ko ina game. Ba ki da wani abu ke da zai ɗauke miki hankalin tunani sai game. Kuma ba wannan ba ma kin ƙure volume. Ni kuma an shanya ni a waje ga wani garmaho ko? Ba karatu, ba komai, ba azakar, ba abin da ke shafe ki.
Ina karatu fa.
A ina? Do ɗin ma kin yi, amma ai ya kamata ma in tabbatar. Ya kamata in tabbatar. Ko da na baki karatun na tabbatar akwai buƙatar na impose in tabbatar abin da yake yi shine daidai. I have to impose.
Kaka, don Allah ka yi haƙuri. Insha Allahu ba zan ƙara ba. Haba darling, ka ɗan yi dariya mana.
Ba zan yi dariyar ba.
To shi kenan, tunda dariyar ba za ta samu ba kai murmushi.
Ba zan yi ba.
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba na so in ga ranka ya ɓaci kwata-kwata. Ka tashi mu je ka ci abinci.
Ba zan ci abinci yanzu ba. Ke ki je ki ci naki.
Yanzu fa ka dawo. Ya za ka fita tuntuni ka dawo yanzu ka ce ba ka jin yunwa?
Wai cikinki ko cikina?
Eh mana, ai cikinka cikina ne. Ka gani ka yi murmushi ko? Saura dariya ita ma an jima za ka yi. Oya, let's go and eat.
Ki zuba abinci ki tun da ina cin abinci ke kin zo kin fara zuba kuma kin bar shi.
Ni ba zan ci ba sai ka ci ka ƙoshi tukuna.
Allah ya baki abinci in ma zuriya ta ce yi haƙuri. Zuba abincin ki ci. Kin san wani abu? Ke kin fiye taurin kai wallahi.
Honey. Ɗazu da za ka fita da safe na ce maka ka taho min da ice cream, ka manta ne?
Ba mantawa na yi ba, ban bi ta wajen ba ne shi yasa ban siyo miki.
Kuma ba za ka iya zuwa wurin domin ni ka siyo min ba?
Gaskiya ba zan iya ba gaskiya saboda abubuwa sun min yawa ban da wannan lokacin gaskiya.
To shi kenan, idan ka gama ci sai mu je mu siyo mu dawo.
Ke a tunanin ki zan iya ɗaukan ki a gaban mota in fita da ke? Ki dizga ni, ki zubar min da mutunci a gaban mutane ke min shirme? Ai ko kora wani abu nake barin ɗauke cin na gangancin ba. Me zauna ya kuta zauna. So.
Ashe kai ma kana da tsoro haka?
Ke komai wasa ne a wurinki ne?
Kawai dan na baka tsoro sai ranka ya ɓaci.
Au kawai ne ma? Na gaya miki ba na son irin wannan fa. Ba komai ne ake wasa ba. Yanzu wannan yanda kika ɗaga min hankali kika faɗan min daga ba in wani abu ya same ni fa. Haba Samira. Lokacin wasa daban, abin kuma da za a mai da hankali a yi shi daban. Abu murmushi ma kike, dariya ma za ki min kenan.
To ai na san ba za ka yi fushi da ni da gaske ba, na san wasa kake min.
Kullum ina nuna miki ɓacin raina akan haka, amma ki ɓacin ran na ma kamar ma wasa ke ɗaukan sa.
Ni wallahi na sha ba da gaske kake ba, na sha wasa kake yi.
A'a, ni ba wasa nake ba. Ba ni.
Mu ci moriyar so da juriya, in na yo kure kai juriya.
Haba.
To, me za a dafa?
Me yasa kake ta hantara ta?
Ki dafa duk abin da kike so.
Fried rice? Ko in dafa tuwon semovita ne ko na shinkafa?
Anything ki dafa.
Ko pounded yam.
Duk abin da kika dafa zan ci ne.
Za ka ci dankalin Hausa da mai da yaji?
Idan kin ga dama ki tuna gida ki yi fate-fate na tsaki ba mai ba magi ko mai cizon.
To ni yanzu ina zan samu tsaki?
Tambaya ta kike yi? Ina za ta samu tsaki? Tsaki? Naki ɗin.
Baka gan shi ba?
Naki ai ina jin ko lokacin da kika buge fayil ɗin nan na bar na faɗi da shi.
Gashi nan.
Na gaya miki ba na son irin wannan wasan. I told you. Me yasa ne ke komai wasa ne? Ki ɗin ma kin buge wannan na ji ke kin komai ke wasa ne? Yanzu hakan da kika ja min delay, ana can ana jira na a office. Na makara, mutane suna abin nan. Try at least muna wata ran ki zama ki acting responsible mana a zaman kamar matar aure babba. Na gaya miki nan da ɗan lokaci kankani uwa za ki zama fa.
Uwa kuma?
Ƙwarai da gaske. A
Ni I'll always be your baby.
You will always be my baby. Anyway, as you choose. Kula mun da kanki.
Sai ka dawo.
Gaya ma ba ta da aiki ita kullum sai harkar waya, sai ta ɓata lokaci fa a kai gaba ɗaya ta yini guda. Ga son wasa, son wasa, a ta tsalle-tsalle a tafi a dawo, ana cilla fulo ana cafewa, ita abin da take so kenan.
Da Allah barka jin gaya maka. To yanzu mun sirrin. Idan ba ta yi wasa da kai ba, da wa za ta yi wasa? Ai mata da miji halali ne dan sun yi wasa tsakaninsu, ba ne zai kawo ba.
Ai ba za ka gane ba, ita in ka biye mata ai kuma sai raini ishe ku. In dawo abin nan dole ai ya zama na wajibi a kaina na san mai gida, ai ba wasa ake ba, aure ai ba wasa ba ne. Duk da dai tana da ƙananan shekaru, amma ya kamata ta san ga abin da ya cancanta ga kuma ita ma matsayinta, kowa da matsayinsa, shi yasa ka ji haka ai.
Kasala, irin wannan abin da ake a gidanka shi nake nema a gidana Ikilima ta dinga yi. Amma ba ta yi, sai da ta zuwa ta yi jigun guri ɗaya ba ta iya komai ba. Wani lokacin na ƙoƙarin in mata magana ma sai ga cewa in na mata magana ɓacin rai za a samu. Haka zan haƙura in fita.
A'a, ai ba ka haɗa misalin ita Samira da Ikilima ba. Ikilima da take babban mace ta mallaki hankalinta, ta san me take yi. Ka san shekarun Samira nawa kuwa? Shekarar ta fa 18 ba fita ma a gidana ma ta cika 18 ɗin fa. Wauta fa da shirme fa kala kala fa yi min take fa. Ai ni nake ganin abin da na gani ba don wannan mataki da na ɗauka ba, ina shan kunu ina zumbure zumbure ina ɓata rai, wallahi wata ran ma na zo nan sai ku ce na susuce in na biye ma yarinyar nan.
To zamanta yarinya a wannan shekarun nata na 18 da kake faɗa shi ne ya baka dama ka tarbiyyantar da ita yadda kake so, amma ba ta wannan hanyar ba. Wasa da ita halali ne. In ka zo ka birgita ta kana wannan muzuran kana wani haɗe fuska, za ka lalata gidanka ne tun daga farko.
A naka fahimtar kenan. Ni ina ganin in na yi mata haka shine za ta iya bambancewa akan abin da nake so da abin da bana so da kuma abin da zai ɓata min rai ko akasin haka.
Bari in tambaye ka.
Eh.
Wai ba dai kana son matarka ba?
Ina son ta sosai ma kuwa. In bana son ta ai ba zan aure ta ba. So na haƙiƙa ma wanda ma yana jin ba zai misaltu ba.
Kana ji?
Mm.
Ba zan je ma haɗa majalisa. Na gano in dai a ofis za mu yi magana ba za ka fahimta ba.
A haba.
Allah.
To za ka jima ne?
Sai ka fito. Kawai dai sai ka fito ma haɗu.
To in biyo ma mana ya bar akwai?
A'a, ba sai ka biyo ba ma kawai.
A'a, ka tsaya ka ji, akwai maganar girki fa da za ka ɗiba, kuma ka san kai da girki haka kuke.
I love you so much. You're my world. You're my dream. You're my everything. Yau zan yi surprising ɗinsa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. You're welcome. Barka da dawowa.
Yawwa, thank you.
Baka yi mamaki ba?
Mamakin me?
Kai fa da kanka kake faɗa kullum idan ka dawo sai ka ƙwanƙwasa su uku, su huɗu, su biyar. Amma yanzu ƙwanƙwasawa ɗaya kai tak na je na buɗe maka.
To shine me? Kin yi abin da ya dace ne, shi ko ba haka ba?
Baka gane ba.
To ganar da ni.
Ya kamata ka yaba min. Saboda na yi abin da kake so.
Au, kawai saboda na ƙwanƙwasa ƙofa kin buɗe lokaci guda baki ɓata min lokaci ba shine kawai sai a yaba miki.
Eh mana.
Me yake so to in miki?
Ka nuna min farin cikinka, ka ɗaga ni sama, ka lailaya ni, kai dariya sosai in san ka ji daɗi.
Kawai dan kin zo na buga ƙofa kin buɗe, kawai sai in cunkuce ki in lailaya ki in nuna wa sama kawai shikenan ɗaga in sauke. Kawai saboda yau Samira ta na buga ƙofa ta buɗe mun. Haba, haba. Ai sai ai mun dariya ma.
Honey, wai kai baka san ina son ka ba?
Na'am.
Baka san ina son in ganka ko da yaushe a cikin farin ciki da annashuwa ba? Ko baka san duk abin da nake yi don kai ba ne?
Gaskiya ne, na san kina son ni. Ai da ba kya so na ai ba za ki aure ni ba. Hmm? Amma kin san ni ma ina son ki ai. Ki duba a cikin tsaran ku duk da kuka gama sakandare mana. Ke kaɗai aka fara tsamiya fa aka ɗaura aure. Eh? Ko wannan bai ishe ki abun nan ba? Eh? Ah, eh, irin wannan kallo haka? Ah.
Honey, ina son farin cikinka.
Ni ma ina son farin cikin ki, Samira.
To ai baka nuna min yadda zan ji daɗi in yi farin ciki.
Ya bana nuna miki? Duk wannan abubuwan da na miki ba ki gani ba? Na sama miki katafaren gida, dubi duk abin da ke ciki, na cika miki shi da kaya na alatu, duk kina zaune. Sutura sai wacce kike so ki saka. Abinci ga ki nan ki duba store, sai abin da kika ga dama za ki ci da safe da rana da daddare. Eh, duk wannan bai ishe ki ba? Ga kuma ni kaina gaba ɗaya sukutum.
Farin cikinka, murmushinka guda ɗaya tak, duk ya fiye min abubuwan da ka lissafa min. Ka canja min gida, ka bar ni da abinci mafi muni in dai kana cikin farin ciki.
A'a, wannan kuma ya zama to rashin godiya Allah. A ringa godewa Allah. Me kika dafa ne?
Abinci kala-kala sai wanda ka zaɓa.
Allah? Kamar mai da mai kenan?
Komai da komai.
Komai da komai? To shi kenan, ba matsala.
Honey, yau ma ka manta min da ice cream ɗin da na yi maka magana?
Gaskiya na manta, amma zan fita gobe ki tuna mun.
Yau fa sati 2 kenan. Tun da na zo gidan nan baka kawo min ice cream ba. Kuma lokacin da nake gidanmu yayana yana siya min kullum.
A'a, to wani abu ne wancan a gidan ku ke su suka sanganta ki a haka. Nan kuma gidan auren ki kika zo, abubuwa ba su tafi kamar yadda kike a can ba. Ko ba haka ba? Gyara ake, ai ba zai zama ana yi ba, ba shan magani ba ne da za a rinƙa safe dare safe rana da daddare da yamma.
Na ji, na ji, to shikenan. Yanzu a riƙa kawo min sau biyu a sati.
Eh to, zan iya cewa gwara ma da kika nemo kanki ɗan mafita, amma dai ba zai zama na cewa dole sati in dai na samu dama na gan shi zan gifta in taho miki da shi, haka za ki ce, amma ba za a samu ƙa'ida ba. Ko ba haka ba?
A kawai riga na saba da shi ne.
To kuma sai ki saba da haƙuri. Ai a saba da haƙuri, ba kullum ake kwana a gado ba ai. Wani lokacin sai ka ga cewa gwara ka kwanta a sofa. Wani lokacin ma ya ce a jingine ma ake. Eh? Eh?
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Fa gaba ɗaya kuɗin da yake cikin akawun ɗina na tattara na sai wannan kwais ɗin.
Kai ma kana mining ne?
Ke ma kina nufin kin san harkar nan?
Kin yi daidai.
Na rasa dalilin da yasa su baba ba sa son ka wallahi.
Masu gidan rana za su bi mana da su ta laluma ko ta duk halin da ake ciki.
Dalla wayan sayan daloli ne muke so ku canja mana?
In dai harka ce ta samun kuɗi, to kowace iri ce mu muna yi.
Ko me? Hajiya, canji ne?
Muna canza kuɗin China, kuɗin America, kuɗi har da na Iraki.
Naira zuwa dala, dala zuwa naira, ko yen na ƙasar China.
Ina son zaka bi ni zuwa safe sai in sallame ka in ɗauko ka in ma kawo ka nan aje ka in baka son ka zo kai kaɗai.
Wayannan mutane da kake gani barayi ne suke neman su wa Alhaji Gali na Allah ƙwace da tsakar rana.
Kawai sun ga dala a hannuna ne suke ƙoƙarin su ƙwace, lalle lalle sai sun min canji.
Gidadawa ne amma wallahi ba barayi ba ne. Mu kuɗi muka fito mu yi na gasken gaske, ba kuɗin wasa ba. Kai kai jama'a, ku tare, ku tare. Kam garin mu alhaza ake kiran mu, ba mai iya faɗa sunan mu daga dangi har mutanen gari.
Wai yaushe garin nan ya ɓaci da matasa marasa kunya haka?
Sati 2 da suka wuce baya, na rantsa da girman Allah mun fika kuɗi.
Anya ko ba mahaukata ba ne?
Kawai kuɗi suke so su yi ko ta halin kaka.
Ilu.
Saude?
Abin da nake gani da gaske ne, idanuwa na suna gane mu?
Ni ne.
Ah, mu ne dai ko?
Na dawo da uwar kuɗi na kaf garin nan babu wanda ya kai ni kuɗi.
Na gode sosai Ilu, Allah ya bar mun kai.
Yanda abinci ya ba mu wahala a baya, za mu rama. Don haka daga yau na saka dokar ta ɓaci akan tukwanen gidan nan.
Ɗanku ya tafi nema ya kuma dawo an samu.
Alhaji Ilu. Ban ga ta zama ba, dole sai na yi rigakafi.
Kai da wa?
Abu ne ya tsaya mun a wuya.
Mugu mahasadi.
Za mu ɗauki mataki a kanku da iyayenku gaba ɗaya, za mu ladabtar da ku.
Ba Allah.
Ga wannan.
Allah ya muku albarka.
Da ƙarfin arzikin nan da Allah ya muku, dan Allah da Annabi a taimake ni a siyo min zuciyarta nima.
Kanka ake ji.
Ba ku da ko sisi ku ce sai kun yi soyayya.
Haba baba, ai bai kamata ku dinga alola da butan yara ba.
Kar ka shiga mu mota da takalmi, kar ka shiga mu mota da takalmi. Wanda fa ƙauyen ne wannan zai zo ƙofar gidan mutane sanyin safiya yana tawa mutane ihu haka. Mayun kuɗi kawai gashi nan.
Girma ya faɗi.
Waye girman nashi zai zube? Ni ke gaya haka?
Ah to shikenan dai sai kuma ga ta faɗi.
Duk mutumin da ba zai yake da arziki, shi ba zai barka ka yi arziki ba, to babu amfanin mu'amala. Ah, to sai mun mutu tukuna ka kawo shinkafa gidanmu.
Zafin Nema zai fara zuwa muku a ranar Laraba 28 ga watan da muke ciki a YouTube channel ɗinmu mai suna Sadiq Sani Sadiq da misalin ƙarfe 8 na dare da kuma Saira Movies TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Honey, ka tashi 7:30 fa yayi. Kuma ka ce idan 7:30 yayi in tashe ka. Ka tashi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kaga yadda fuskar ka ta yi kyau? Wallahi fuskar ka akwai laushi don ko drawing book ba zai gaya mai samuwa da ba. Tun ɗazu nake ta zane kana bacci. Lokacin da ya sa maka zan sa gani? Kaga nan? Zan yi drawing flower. Sai in yi coloring ɗin shi da red, na kuma zan sa green. Ko na mixing colors.
Shut up, you little idiot! Get out!
Kawai saboda na yi zaɓe.
Na miki magana, na nuna miki fishi na ba sau ɗaya ba sau biyu ba kan wannan shirman naki. To ki ɗauka wannan shi ya zama last warning. Wallahi, wallahi idan kika sake yi makamanci haka, abin da zan miki sai ya fi haka. Ke ni za ku iya rabuwa ma da ke akan wannan shirman naki na banza na wani. Wallahi sai rabu da ke.
I'm so sorry, ba zan ƙara ba. Dan Allah ka yi haƙuri.
Kar ma ki sake, kar ma ki daina, ki ci gaba. Ni ne daidai da ke. Yara ƙanana 'yan shekara 13 ana musu aure su je gidan miji su zauna. Ba sa wannan shirman saboda sun san ba wasa ne ya kai su ba. Wallahi ban ga miki ni ba da ni ba. Kina so me da kai na ni ƙaramin yaro? Me da kai na jariri? Ko ɗan shekara 5 ko 6 ko 7? Mu rinka wannan tsalle-tsallen da ke? Ki zana mun zana miki? To bari in gaya miki, wallahi, wallahi idan kika sake, kika sake, wallahi abin da zan sai na kakkarya ki a gidan.
Na yi kuskure, na tuba. Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mu.
Na so mu yi wasa da dariya a cikin zama ba hayaniya.
Insha Allahu zan yi ƙoƙarin zama da kai a duk yanda kake so.
Mu ci moriyar so da ɗoriya, in na yo kure kai juriya. Me yasa kake ta hantara ta?
Da na sani.
Dan Allah honey ka yi haƙuri. Insha Allahu ba zan ƙara ba, I promise.
Kaɗan kamanta.
Da na sani ne.
Kai ka zam dukan farin ciki na, ba ni so miyo zama da gaba. Da na sani.
Allah ki rufe mun baki. Muryar ki ma ba na son shi.
Ka yafe min for the last time. Insha Allah ba zan ƙara.
An riga na gaya miki wannan shine kashedi na ƙarshe. Aure ba abun wasa ba ne. Ko an gaya miki aure wasan kwaikwayo ne? Ko kuma irin abin da ke gani a cikin fina-finai ne ko ke karantawa a littafi? Samira, this is reality, not fiction. Ya kamata ki san yadda zaki ki koyi zaman aure da tarare miji da wannan abubuwan ba shirme ba. Kin zo an aure ki, an kawo ki domin ki zama uwa nan ba da daɗewa ba dan wani lokaci. Yara za ki haifa. Ko idan kin haifi yaran shikenan zuwa zaki kina koya musu wannan shirman da shashancin da kike yi. You better know what you are doing.
Ba zan ƙara ba. He slapped me. Anya kuwa shi ne? I can't believe this. Ko dai mafarki nake yi?
Na so mu yi wasa da dariya a cikin zama ba hayaniya.
Mu ci moriyar so da ɗoriya, in na yo kure kai juriya, me yasa kake ta hantara ta?
Da na sani ne.
A gare ka matsayi na mata.
Da na sani ne.
Ka yi haƙuri kaɗan ka manta.
Da na sani.
Wai ya na ganka ne duk a daddama haka?
Ni dai Samira ne.
In yi abin da aka saba kenan.
Marinta ne.
What? Mari?
Eh, marinta ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan ai ka buga babban kuskure. Wai ya gaya maka ana dukan mata? Yarinya karama za ka ji ka da ka?
Ta ɓata mara ne, ta kai ni bango wannan karan Usman. Har ta sa na ɗauki hannu na mare ta sau biyu baki ɗaya. Amma yanzu ta shiga taitayinta na.
Me taimaka?
Ka san abin da yarinyar nan ta yi min kuwa? Yarinyar nan tashi da safe ga baki ɗaya fuska ta duk ta ga rufe, ta rubuce min, ta min zane-zane, ta sa min su wani rubutu su I love you su waye da su zuciya da awar da kibiya duk tana bi ta ko ina ta ɓata fuska. Abokin wasan ta ne ni?
Wai mun san da ba kai karatu ba me za ka yi ne? To duk wannan ba soyayya ba ce? Idan ba ta ƙauna ka za ta yi maka wannan abun?
Na gaya mata na farko, na ja mata kunne.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
To.
Allah ne fa ya haɗa mu da su, ya ba mu su domin mu kula da su a matsayin amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa a cikin ni'imomin da Allah ya yi wa maza akwai mata a ciki. Mace ni'ima ce a gurinka, ba abar duka ba ce, abar tirereya ce.
To na yi kuskure ne a tafi da lamarin da na yi da ita. Marinta ne ai ba dukanta ne ba.
Bari ka jin gama gaskiya. Gaskiya ka tabka babban kuskure kuma lallai ya kamata ka bata haƙuri. Magana ta gaskiya kenan.
A'a, ai tun kafin fito ne dama ita ta gane kuranta. Hakan da ne ta gane kuran domin ta bani haƙuri ya fi sau 100. Kai ta min alƙawari ma ta ce ta daina amma ko saura da ta ba.
To yanzu har ta baka haƙuri sau 100 ka zo kake buga ƙirji kake gaya mini, kuma yanzu ka zo kake so ka ɗauke ni kai da mutum ya mata abinci. To wannan abin da ni ba mai yiwuwa ba ne. Ka ba ta haƙuri ta haƙura. Ba ta haƙuri ta haƙura. Haramun ne wannan abin da ka aikata, haramun ne. Ba ta haƙuri ta haƙura. A'a, ba a waya ba. Gida za ka je, wannan abin da kake take maka wasa take maka kake nuna baka so, shi za ka zo ka yi mata kai ma cikin wasa da raha, ka rarrashe ta, ka lallaɓa ta yadda ya kamata.
To ai da wai zan ɗan mata wasu kalamai ne ɗan abun nan dai duk da dai na san dai da cewa amma zan tattausa mata murya ne.
A'a.
Gani.
Dakata, dakata da Allah. Zuwa za ka yi face to face, wannan wasan da take maka kake ƙi, yau kai za ka je ka yi mata shi. Wannan wasan za ka je ka yi mata shi ɗaya bayan ɗaya, kai ma ka rarrashe ta ka ba ta haƙuri. Idan da ta ne maka baka so, to yau kuma aiki naka ne. Sannan daga yau in gaya maka, kaga dukan mace babban kuskure ne a addini da al'ada. Kai ko a gurin ku da kuka yi nisa a boko, dukan mace kuskure ne. Bari in baka misali. Yanzu kawai sai ka saba mata da duka. Tun tana 18. Shin baka tunanin a hannunka za ta girma? Za ta haihu a hannunka? Ku yi yara da ita? So kawai sai 'ya'yanka za su kana dukan matarka? Su kuma 'ya'yan aya suke? Kai 'ya'yanka ba gidan wani za su je ba?
Usman na ce maka ni marinta ne.
Ok, mari ba duka ba ne? Shi mari baya cikin duka? Ka taɓa jiki? Wai addini wa ma ya ce maka maka da ki amanar da aka baka? Ta ina? Wannan kuskure ne, Mansur. Ya kamata ka je ka bata haƙuri ka rarrashi yarinyar nan.
Shikenan Usman, bari in je. Na baro ta tana kuka amma bari in je.
Ka je ka rarrashe ta. Ka koma ka rarrashe ta ka bata haƙuri.
Shikenan, shikenan.
Yanda kuma dan Allah da Annabi ka kiran da wuri ka gaya mani.
Babu komai. Na gode. Na gode. Na gode sosai Usman. Ni mu samu hana.
Assalamu alaikum.
Na gode, alaikum assalam. A guje ma zan tafi, ba zan saurara ba. A guje ma zan tafi yanzu. Da wuri zan tafi. Eh.
Lallai Samira ta yi fushi kenan. Wayan ma an ƙi a ɗauka. Assalamu alaikum. A'a. Sami. Yau ƙofar ma a buɗe ta bata kenan saboda ba ta son ƙwanƙwasawa. Wata Wow. Samira. Samira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙirjina na min ciwo sosai.
Ya Bashir. Salamu alaikum ya Bashir.
Mansur, kana ina ne?
Wash.
Ah, haba dai. Yanzu yanzu na bar gidanka ba.
Yanzu nan na shigo, yanzu nan na shigo gidan, ko minti 2 ban yi ba.
Maza maza ka biyo ni a hanya.
Me ya faru?
Gana hanyar titin hospital.
Hospital kuma?
Tare da Samira, kai sauri ka biyo ni da Allah.
Ah. Na lillahi wa inna ilaihi.
Sannu.
Malam, tana da wani history ne na ciwon ƙirji ko wani abu?
Gaskiya tun da aka haife ta ba ta da wani makamancin haka, kuma ma a gabana ta taso. Din ta zauna a gidana.
Okay. How old is she?
She is 18 years.
18.
Yeah.
To babu damuwa. A yanzu zan rubuta maka x-ray da wasu texts da za a je a fita nan waje a yi mata. So idan aka yi sai ka zo sai mu baka, sai aka mun result ɗin duba.
Okay, sir.
Gashi.
To da
So idan ka je ku directing ɗinsa wajen da zai sai ya ɗauke ta sai ya kai ta a yi mata. In aka gama sai ya kama result. Yeah.
To, ina ne wajen? Shi ba damuwa, zan ɗauke ta zan kawo ta insha Allah. Sannu, za ki iya tafiya da ƙafarki kuwa?
Ah, salamu.
Wa alaikum salam.
Gajiya.
Lafiya lau.
Ya Bashir, me ya faru?
Kana nufin baka san ma me ya faru ba?
Ban san me faru ba. Wai bai da lafiya, ba ta lafiya ne?
Da za ka fita, bata ce maka wani abu yana damunta ba?
Lafiya kalau na barta, ko ciwon kai ba alama wani ciwo a tattare da ita. Me ya same ta?
To me yasa ta kira ni bata kira ka ba?
Ai bana jin ko miss call ɗinta ɗaya fa ban gani ba.
Na so mu wasa da dariya a cikin zama ba hayaniya. Mu ci moriyar so da ɗoriya, in na yo kure kai juriya. Me yasa kake ta hantara ta?
Da na sani ne.
A gare ka matsayi na mata.
Da na sani ne.
Ka yi haƙuri kaɗan ka manta.
Da na sani ne.
Kai ka zam dukan farin ciki na, ba ni so miyo zama da gaba.
Hello? Samira, ya kike, ya gida? Na ji kamar kuka kike, lafiya?
Yaya, bani da lafiya. Ƙirjina ke ciwo, ka zo gidana yanzu. Ka zo ka kai ni asibiti, ƙirjina zai fashe.
Gani nan zuwa, gani nan zuwa. Samira! Samira!
Yaya, mu je asibiti, ƙirjina na ciwo.
Babu mamaki a ciki, yaya Bashir. Ba kai da ita fa Samira nan duk ƴan uwan juna ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ai tafi ƙarfin wasa. Ba mamaki lokacin da jirowar buƙatar ta kira wannan kai ka fara zo mata a rai, ba ni ba. Ni mijinta ne, kai kuma ɗan uwanta ne. Yanzu dai me ya same ta?
To, tun lokacin da muka tura ita tana ta cewa ƙirjinta ƙirjinta. To amma Sun tafi su scanning, ban san dai me yake faruwa ba.
Ƙirji? Ah, to ni kuma ban san tana da ko tana da ulcer ne, ban sani ba.
To.
Alaikum salam.
Wai mijinta cikin?
Ni ne.
Please, na je office na.
To shikenan.
Amma ranka da ni ma zan iya.
A'a, ya jira mu. Mu je.
Bari.
Mu je.
To ya jikin nata?
Likitoci suna kula da
Bari dai ya bari ina so.
Ikon Allah. Miji ya fi ɗan uwa.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, GoTV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Baban Nura. Yau aikin ya biyo ta gida. An buɗe wannan ƙayataccen kanti wanda yake ɗauke da takalma da jikunkuna, dogayen riguna na maza da mata, mayafai da takalman maza. Wannan katafaren kanti an masa laƙani da Hajiya Rahila Collection. Mrs. Baban Nura, ina nufin mai ɗaki na ke, ina 'yan birni 'yan kwalisa manyan hajiyoyi. Da ku garzayo wannan kanti.
Ina 'yan Kamaru, Chadi, Nijar, Mali da dai sauransu. Muna harkar online. Ka sai kayan mu a kai ma a duk inda kake a faɗin duniya. Hajiya Rahila Collection Mrs. Baban Nura. Kayan mu ga sauƙi ga quality.
Hajiya Rahila Collection gashi sabo. Kantin atamfa da takalma ku kwashi kaya.
Batu ake na takalman mata da cakunkuna na 'yan birni 'yan kwalisa, dogayen riguna, mayafai na zamani. Sunana Baban Nura. Duk wannan kaya da na ambata, idan kana so ka samu ingantattu kuma masu kyau da quality, sai aka tafaran kantin Hajiya Rahila Collection. Sabon kanti ne da aka buɗe shi da yake makare da wa'annan kayayyaki da na ambata. Kuma muna harkar online, ku sai kayan mu mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Adireshin mu muna nan a Mai Dan Wake Plaza, Rijiyar Lemo, titin 'yan Babura, kanti mai lamba 14 a Kanon Dabo, Nigeria. A kira wannan lambobi domin kasuwanci katafaren kantin Hajiya Rahila Collection.
Hajiya Rahila Collection gashi sabo.
Alhaji, me kai wa matarka?
Wani abu ta gaya muku na mata?
Ba mu da lokacin exchanging questions, please. Go straight to the point, ka gaya mun me kai mata, domin tun ɗazu tana ta faɗin shi sorry, shi sorry. So mun fahimci cewa kai take ƙoƙarin bawa haƙuri. Me ya faru tsakaninku?
Wato mun ɗan samu saɓani ne kuma na mata faɗa sosai.
Wane irin saɓani ku samu?
Mun ɗan sami ɗan dai kace na dai, something like husband and wife, kuma na gaya mata maganganu masu zafi gaskiya har ta kai na da ke ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka? Wane irin duka?
A'a, no, ba kamar yadda kake tsammani ba ne. Duka in na mata duka na lahani ko wani abu na za ku ga tabo a jikinta.
Just na ɗan mare ta ne kawai just sau biyu.
Ba fa kowane duka ba ne yake yin tabo a jiki. Wani a cikin zuciya yake duka. Ka daki wacce take son ka ta amince da kai. Eh? So let me tell you, ka cutar da ita. Dan yanzu magana da nake gaya maka zuciyarta ta taɓu.
Dakto, dakto, patient ɗin nan fa muna buƙatar ka a gurinta da gaggawa.
Dakta! Dakta! Dakta!
Da na sani ne, da na sani ne, da na sani ne, da na sani ne, da na sani ne.
Za ki ɗauki time, gender, and cause. Kin gane ko? I'm sorry.
Doctor.
Da na sani, Da na sani.
Me faru?
Allah ya ji ƙanta. Amma abin da nake so zan gaya maka shi ne, I'll keep this off record. But be careful. Next time, ku dinga sanin irin maganganun da za ku gaya wa mutumin da kuka tabbatar da yana mugun ƙaunar ku ko yana son ku. Idan soyayya ce ƙarfi a cikin zuciyar mutum, to a dinga sanin kalaman da ya kamata a dinga gaya masa. Wannan sirri ne, ba wanda zai ji. Allah ya ji ƙanta.
Da na sani ke ce a baya take a taƙaice, da kaji ta matsala ce, faɗin haka ko hujja ce. Da ta sani da bata aura ba, so ne ya kai ta inda bata zata ba, amma kisan ba zai zama gaba ba, na san baki shiri na mugunta ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Me yasa? Me yasa baki kira ni ba? Ya kamata ki fara kira lokacin da ciwon kika ji zafi. Ko na zo in baki haƙuri. Na buga mana ki sauya. La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Na so mu wasa da dariya a cikin zama ba hayaniya, mu ci moriyar so da ɗoriya.
Ga askirim. Na siya miki mai daɗi.
Ga biskit, ga alawa. Ga masha zaki.
Da na sani ne.
A gare ka matsayi na mata.
Da na sani ne.
Ka yi haƙuri kaɗan ka manta.
Da na sani ne.
Kai ka zam dukan farin ciki na, ba na so miyo zama da gaba.
Masoyina, na shigo gidanka da burin rayuwa da kai, rayuwa mai tsawo kuma mai daɗi. Na shigo da niyyar duk rintsi duk wahala zan canja halinka daga na mutumin da bai son wasa kuma mai ɗaure fuska zuwa ga mai sakin fuska da wasa da dariya. Masoyina, na so kafin na bar duniya wata rana ka rungume ni a jikinka cike da fara'a da annashuwa, ka ce da ni ina son ki Samira. Sai dai ban yi nasara ba har rana irin ta yau. Ranar da ka ɗaga hannu ka mare ni, ban taɓa zaton zan iya yi wa mijina laifin da zai kai hannunsa jikina ba da sunan duka. Ina so ka sani duk abin da na yi maka babu raini kuma babu mugunta a ciki. Ni a zatona wasa ne cikin soyayya wanda nake yi don na burge ka. Ka yafe min don Allah. Lallai na yi yarinta kuma na yi wauta. Na zaci za ka iya zama da ni da wannan halin nawa har na girma, na zama uwa kuma har na zama kaka. Yadda wata rana wannan halayyan za su zama abin tunawa a gare mu tare da jikokinmu muna dariya da tuna baya. Ban san ko zan dawo ba, amma idan ban dawo ba ka yafe min, ka kuma roƙa min gafara a wajen mahaliccina. Ga abincin da ka ce na dafa maka. Ka gaishe min da Usman, da fatan girkin zai muku daɗi, saboda na yi ne ina kuka a lokacin da zuciyata take raɗaɗi da ƙuna. Ina son ka mijina, wallahi ina son ka, kuma da son ka za a binne ni.
Da na sani ne, da na sani ne, da na sani
Me haka? Me haka?
Da na sani.
Me ne ka wuce ba? Kan ka tara mana mutane ba. Me haka?
Da na sani.
Hakuri mana. Kuma turu da Allah. Haka da Allah.
Da na sani.
Jama'a Allah, jama'an ƙwarai. Maganan nan tsakanina da ku bai kare ko ba. Yanzu ba bari mu yi maza in miƙa mu zuwa gun abokin aikina don mu ji yadda za ta kaya da babban bakon namu.
Za ku gana da taurarin arewa.
Masu kallo waɗanda muke tare da su a nan da kuma na gida da suke tare da mu, barkamu da shigowa wannan zaure a inda yau babban baƙonmu shine mai ba da umarni Ahmad Bifa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Darakta, ya harkoki?
Alhamdulillah.
Masha Allah, mun kalli fim yayi kyau.
Gaskiya ne.
Kuma matuƙa an fidda basira, an yi abin duk da idace.
Masha Allah.
Yaya kaka ji ko ka karɓi saƙon lokacin da aka baka aka ce za ka gabatar da wannan shiri a matsayin mai ba da umarni?
To abu na fari, bayan an kira ni na tambayi ya storyn yake, aka turo min script ɗin na duba. Bayan na duba script ɗin sai na ga labari ne da yake da saƙo masu tarin yawa, wadda nake ganin akwai abubuwa da yawa da za mu iya pulling out of labarin da saƙon zai isa wajen masu kallo.
Alhamdulillah.
Eh, wannan dalili yasa na ce to shikenan zan yi labari yi mun, kuma aka sa lokaci aka.
Kamar me kake ganin su ne muhimman ko jigon saƙonnin da suka ƙara jan hankalinka a labarin?
To saƙo akan zamantakewar aure ta kowane angle idan ka lura saƙo ne da zai gamsar kuma zai nishaɗantar kuma zai kawo saƙo. Duba da fim ɗin kacokal ya ƙunshi labari ne akan aure da yake da wato gap tsakanin ma'auratan. Mutum ne a serious person ya je aure yarinya ƙarama anda ta zo masa da wasu irin ƙuruciya da yake ganin shi ba zai sauka ƙasa. Ya wato shekarunsa ya dawo da shekarunsa daidai da nata su yi mu'amalar wato zamantakewar aure ba, yake ganin kamar ƙuruciya ya mata yawa. Wadda hakan ya kai ga aka samu matsaloli da dama tare da yarinya har ta rasa rayuwarta. To ina ganin da na kalli labarin sai na fahimci akwai saƙonni masu tarin yawa, musamman mu da muke da irin background na wa'innan labaran a addinin Musulunci. Idan aka lura a fiyayyen halitta ya auri Aisha kuma yi guiding ɗinta all through rayuwarta, ya koya mata abubuwa da yawa. To duba da ina fara karanta labarin sai wancan Saƙon ya zo min. Sai na ce to wannan saƙo ne mai kyau da ya kamata a nuna wa al'umma su fahimci idan ka auri yarinya mai ƙaramin shekaru da ƙuruciya, to kamata ya kai ka sauka ka zo daidai da ita saboda zamantakewar auren ya samu daidaito.
Shin akwai wata koyarwa da ya kamata su iyaye tun daga gida in za su aurar da yara a irin wannan matakan shekaru su rinƙa ba su, sannan su ma kuma manyan da suke auren su su san cewa ga wasu abubuwa da ya kamata su riƙa tun daga irin salon mutanen da za su karɓa a ce za su zauna su zama abokan zamansu?
Fim ɗin ya zo da saƙonni masu tarin yawa wajen nuni da ire-iren waɗannan abubuwan.
Masha Allah.
Tunda idan aka yi la'akari da yawanci mafi akasarin a arewa, 'yar shekara 15, 17 za ta iya komai da kake da buƙata na na wato riƙe gida.
Masha Allah. Eh.
In akwai abin da za a yi guiding ɗinta kai bai wuci zamantakewar aure wajen baiwa miji kulawa da wasu abubuwa ba.
To alhamdulillah.
Amma ban jin akwai wani abu in dai 'yar arewa ce daga shekara 15, daga ya kama daga kan abinci, riƙe gida, kula da miji da duk wannan dama ɗabi'a ce da take koya a wajen mahaifiyarta, kuma mahaifiyarta tana ɗaura ta akan turbar irin waɗannan abubuwa.
Alhamdulillah. Wace fitowa ce lokacin da ko a cikin fim ɗin gabaki ɗaya wadda kake ganin cewar saƙo ko kuma ɗabi'u da halayyar yarintar nata ya fito ƙururu wanda ya ɗan taɓa ka kuma ya burge ka?
Suna nan da yawa a labarin wajen ɓuya ta baiwa mijinta tsoro zai fita, wannan ƙuruciya ce, amma ita ɗauka take kamar soyayya ne.
Mm. Mm.
Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai lokacin akwai scene ɗin da ya burge ni wadda take zana wato kubbi, wato sign na love a fuskarsa yana bacci.
Mm. Mm.
Da ya tashi ransa ya masifar ɓaci saboda yana ganin ai wannan shirme ne da shashanci, ita kuma tana ganin soyayya ne. To matuƙar shi babban bai haƙura ya dawo shekarunta ba, to ba za a samu daidaito ba, sai a ta samun matsala.
Mm.
To kuma wannan shine saƙon da fim ɗin yake ƙoƙarin isarwa.
Gaskiya ne. Akwai magana na ɓoye kaman ciwo ko wani abu ko rashin sanar komai da hankali ko lura da irin wannan abu. Ya kake ganin da yawa ma'aurata yanzu in mutum yana da wani abu wanda ya kamata ɗan uwansa ya sani, ya kula kuma ya bibiya, ya bi shi sannu a hankali, amma ake yin kunnen uwar shegu wajen bin diddigi ko bayanai wataƙila daga iyaye ko kuma ga shi ɗayan da yake da ciwon a tare da shi.
Mm. Mm. To kacokal fim ɗin idan kai la'akari, Malam Aminu, ai yana koyi ne akan kada kai abu da zai zama is too late, lokacin da ba za ka iya gyara a makurace, lokacin da ba za ka iya gyarawa ba.
Mm. Zai zo a maƙuracen lokaci. Mm.
Wannan shine gaba ɗaya saƙon fim ɗin da ya ƙunsa. Bayan duk ya ƙi bata wa'innan lokutan, lokacin da ya zo ya fahimci ya kamata ya dawo shekarunta saboda a samu daidaito, sai ya zama kuma lokacin is too late saboda already ya riga ya rasa ta. To dama shi saƙon abin da ke ƙoƙarin ya nuna, ka yi ƙoƙarin ka gyara tun kafin abin ya zama ba zai iya gyaruwa ba.
Gaskiya ne. Tabbas.
Eh, to kuma saƙon fim ɗin ya zo ne a daidai lokacin da i dace saboda sanda i nadaman, sannan kuma ya zo babu yadda zai yi, ita ya rasa ta, ta riga ta mutu.
Ya riga ya rasa ta babu. A wane rukuni za ka sa shi kasancewar jerin fina-finai ne suke zuwa a taskar Kannywood masu da ɗauke da labarai mabambanta daban-daban kowa da irin nasa darasin?
Mm.
Ya kake ganin shi wannan fim a cikin sauran?
To, wannan za mu bai wa 'yan kallo dama su yi suggesting.
To.
A matsayina na wadda na ba da umarni ba zai yiwu kai tsaye in ɗaura shi a wani matsayi ko wani mataki ba.
To shi kenan.
Su da suke kallo su za su zauna sai su ba shi nashi, wato gurin da i dace a ce an.
To alhamdulillah, bisa tsarin shirin ka san akwai ɗan tambayoyi biyu ko uku da za mu karɓa. Ga wata baiwa Allah can.
Darakta, me ya sanya duk da kun san cewa yana da tsauri da yawa amma kuka bar shi ya auri ƙaramar yarinya?
To, idan kana so ka isar da saƙo sai ka samu opposite abu kafin saƙo ya isa. Idan har za mu ɗauko mutumin da bai da tsauri kuma yana santa, to me amfanin labarin?
Gaskiya.
Labarin bai da base kenan. Kullum in za ka faɗi labari kana duba wacce matsala za ka yi ƙoƙari ka isar wa mutane saƙo domin su gyara. Ita saƙon shi ne idan kana da tsauri ka auri yarinyar da take da yawan wasa, to sai ka ɗauki responsibility ka yarintar tunda kai ka gani kana so. In baka so sai ka je ka auri mai shekarun da ba za ta yi maka ƙuruciya ba, sai ku zauna lafiya, ba ta yi maka abubuwan da ita ƙaramar yarinyar take yi ba.
Tabbas haka haka.
Eh, ina ganin in har ba a haɗa negative da positive ba, babu yadda za a yi a samu saƙon ya je inda ake da buƙatar ya je.
Ƙwarai da gaske.
To me yasa kuma dan ta mutu zai damu kanshi? Ba sai ya farin ciki ba kawai?
To wannan abin da isa ita shi sai a ƙarshe ƙarshen labarin abokinsa yake fahimtar da shi akan Ita wannan yarinyar da suke yake ta rigima da ita, soyayyarta ne, shine language na soyayyarta da take son ta nuna masa.
Mm.
Sai ya realizing ashe duk waɗannan abubuwan da yake faruwa ita ƙoƙari take ta isar masa da saƙon soyayyarta. To bai fahimci haka ba sai da abokinsa ya nushe shi ya ce masa, wane, ita fa wannan yarinyar soyayya take son ta nuna maka, amma bata san ta yadda za ta nuna maka ba saboda ƙarancin shekarunta, da wasa take ƙoƙarin ta isar maka da saƙon soyayya.
Eh.
To sanda kuma ya yi realizing wannan saƙon, sannan lokaci ya riga ya ƙure.
Shine.
Ita kuma tuni zuciyarta ya riga ya buga saboda tana ganin ita irin soyayyar da take da buƙata soyayyar littafi. Masu littafi sai su ce musu namiji da ya shigo ya mata murmushi, ta zana mishi abu a hannu ya yi murmushi.
Eh, abin da ake kira kenan mijin me suke kira ne akwai mijin littafi.
Mijin littafi. To ta ɗauka shi mijin littafi ne.
Eh.
Tana ganin tunda he is matured zai iya karɓan duk wannan ɗin, sai ta fahimci ashe kwata-kwata zamantakewar auren ita ba yadda ta yi tunaninsa haka ya zo mata ba. Wannan ya sa ta cikin damuwa har ya kai ga ta rasa rayuwarta wajen bugun zuciya na fushi da ike yi da ita. Ya daina kula ta, wannan fushin sai ta riga shiga damuwa akai, a hankali ya riga cinye ta har ya kai ga ta rasa rayuwarta.
Masha Allahu. To ai ina ganin haka za mu abun nan saboda yanayi na lokaci, darakta, muna godiya matuƙa da aka samu.
Gaskiya ne. To masha Allah. Masha Allah.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi masu kallo.
Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina fatan kun ji daɗin hiran abokin aikina da kuma babban baƙonmu na yau. Yanzu za mu kalli trailer fim ɗin da za mu kalla a mako mai zuwa. Idan kun shirya, bismillah.
Ki sani ke kaɗai ce, babu wata wadda zan gani. Kina da kyau. Fara, kyakkyawa, mai kyawawan idanuwa, mai kyakkyawan murmushi. Ki gaya min wani abu da zan gani a gurin wata mace da har za ta janye min hankali na daga gare ki.
Na san cewar ba na son ƙarya, kuma baka taɓa min ƙarya ba. Ba na son cin amana, ba na so a ci amanata. Kuma ina da tabbacin cewar ya ba za ka taɓa cin amanata ba. Ka riƙe ƙanwarka da amana. Kada ka sa ni kuka ko ka cutar da ni.
Bari ki ji in gaya miki, Hausawa sun ce wai ba a tauna taura biyu a baki ɗaya ko? To namiji ya ƙaryata wannan Hausa. Don maza suna taura taura 12 ma a bakinsu.
Bakin yaya Sadiq ɗina ɗan ƙarami ne, taura biyu ta masa girma, taura ɗaya ta ishe shi.
From Kannywood Movie Hub and premiering exclusively on Taskar Kannywood.
Kairiya.
Allah ba zan aure shi ba. Idan kuna aure shi komai zai iya faru.
Wanda mu iyayenta ai ba wanda take so sai Sadiq. Ya kamata ku gaskata ni, yarinyar nan akwai aljanu tattare da ita.
Kairiya.
Directed by Bello Muhammad Bello and produced by Abba Kabugawa, a Sadiq artist.
Abu ɗaya zai hana ba zan miki auren nan ba. Shine yanzu ki miƙe tsaye ki ce Sale ba kai ne mahaifina ba. Abin da zai sa in bar magana auren nan kenan.
Duka mako sabon fim sukan sako don nishaɗi.
Masu magana dai na cewa da na sani ƙeya ce.
Ƙwarai kuwa.
Tun ran gini tun ran zane. Kuma babban abu maganin kar a fara kar a yi. Da yanda rayuwar ta kasance. An zo an rasa abin da ake so, an dawo kuma ana marmari.
Shi yasa wani lokaci ake cewa ku dinga lura, ku dinga lura, duba azaban soyayya nan da ta dinga miƙawa, tana buƙatan a miƙo mata ita ma ta ji yanda ake so, amma ina.
To shikenan, da haka muka kawo ƙarshen shirin a wannan mako a madadin dukkanin ma'aikata da suka kawo wannan shiri a wannan lokaci. Amina, menene mako na gaba?
Jama'a Allah, jama'an ƙwarai, maza a waiwaye mu a shafukanmu na sada zumunta, wato Abnur Entertainment, musamman YouTube channel ɗinmu, kuma kar a manta a danna mana ƙararrawa saboda da mun sauke kir za ta sauka muku. Har ila yau kuma akwai Facebook, Instagram, TikTok da kuma X wanda aka fi sani da Twitter, duk da sunan Abnur Entertainment don ku kada ƙuri'anku, sannan kuma mu waiwayi tambayoyinku da kuma ra'ayoyinku a mako na gaba.
Insha Allahu hakan zai ba da dama wajen ganin manya-manyan bakinmu da za mu gayyato a wannan mako, kama daga masu shiryawa, masu ba da umarni, jarumai maza da mata, manya da ƙanana, masu manyan shekaru da kuma masu ƙananan shekaru, duka a cikin fitattun fina-finai da za mu jero muku a cikin wannan shiri na Taskar Kannywood. Amina, me ƙarin zancen?
Jama'a, na karya muku ɗan kwali, kai kuma da kai magana na muka
Ni kuma na karɓa, zan fara ƙirgar dangi daga 1 zuwa 10. 1, 2, 3, mu haɗa mako na gaba.
Taskar Kannywood da murmushi masu kallo dama ce take kusa.
Wanga taska ta shirya shiri.